من الشيطان الرجيم. كذب أصحاب الأيكة المرسلين. إذ قال لهم شعيب ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kazzaba ashabul aikatil mursalina. Mutanen aika, mutanen Annabi Shu'aibu sun karyata manzannai. Annabin Allah guda ɗaya suka karyata, wanda shine Annabi Shu'aibu. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya ce sun karyata manzannai, wanda hakan nan al'amarin da ke gudana. Duk wanda ya karyata ɗaya daga cikin annabawa ya karyata dukan annabawa. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Ba mu bambanta tsakanin ɗaya daga cikin annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala. Sawa'an wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin su ko wanda bai ba da labari. Minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayka. To lazimi ne da dukkan musulmi ya yi imani da waɗannan su. Kaga sha Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi amfani da al-mursalina, sun karyata annabawa, sabila da annabin Allah ne kuma yana cikin dangin annabawa. Sai abu na gaba kamar haka, Annabi Shu'aibu sananne ne, mutanen shi su ne ‘yan Madiyana. To a nan sha Allah Tabaraka wa ta'ala bai ambace shi da dangin shi na Madiyana ba. Shi yasa waɗansu suna ganin cewa yin hakan nan ai Allah ya aiko shi zuwa gurin dangi ko kuma gurin al'umma kala biyu, da mutanen Madiyana da ashabul aika. Shi yasa suke gani ai inda yake mutanen Madiyana Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yayi wa ila Madiyana aqamu Shu'aiba. Kaga shi ambace shi da mai jinsinsa da mutanen garinsa, ashabu, wanda su ne mutanen Madiyana. To waɗansu kuma suna ganin cewa ai ainihin an aiko shi da gurin ashabu Madiyana da ashabul aika. Waɗansu suna ganin a'a, gurin ashabul aika aka aiko shi. Almuhim, ashabu Madiyana su ne dai har yau ashabul aika. Hakan nan ashabul aika su ne har yau mutanen Madiyana. Domin suna ganin ai Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yayi da ya aiko shi a iqala lahu Shu'aib, iqala lahu akhuhum Shu'aib. Wannan dangane da mutanen Madiyana shi yasa suka ce shi dan Madiyana ne. Amma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko shi wurin ashabul aika, Allah bai ce dan uwansu ba, shi ce iqala lahu Shu'aib, ba ce iqala lahu akhuhum Shu'aib ba. Gaskiyar zance shi ne duk mutane ɗaya ne, ashabu Madiyana, ashabul aika, duk mutane ɗaya ne. Yanzu ashabul aika abin nufi da shi mutane ma'abota bishiyoyi, wanda Allah ya ba su waɗansu bishiyoyi masu yawa, wanda ta zanto musu ta dunkule wannan gari, ba su da matsalar rana, ya dunkule gari har yana yin duhu. To waɗannan bishiyar suka kasance sun dinga sassaƙa wurin ne su je su sassaƙa wannan bishiyoyi domin yin gumaka da za su bauta mawa. To kaga hikimar kenan, Allah Tabaraka wa ta'ala babu dama ya dangana shi zuwa munin abin da suka kasance suna aikatawa, wanda da wannan aikata suke sassaka su yi gumaka. Allah ya ce wa ila in qala lahu Shu'aib, ya ce in qala lahu akhuhum Shu'aib, yadda ya faɗa a mutanen Madiyana. Na'am. Shi ya ce da su inni lakum rasulun amin, ni manzo ne kuma aikakke Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko ni, aminun, amintacce, wanda kun san nasara nan, kun san aminci na a cikin ku. Shine inni.
Lakum rasulun amin. Yace da su, wa ma as'alukum alayhi min ajri, ba na tambayar ku wani lada da za ku bani, ba na tambayar ku wani albashi da za ku iya sanyawa domin ku bani. In ajriya, ni ladana, illa ala rabbil alamin, yana gurin Ubangiji mai renon talikai. Abin da nake so da ku shi ne awful kaila, ku cika mudu, shi nake so da ku. Abin da ya tambaye su kenan, awful kaila, ku cika mudu, wala takunu min al-mukhsirin, kada ku sake ku kasance daga cikin masu tawaye mudu, masu rage ma'auni. Kada ku yadda ku shiga cikin wannan siffa ko Siffin mutane. Shi yasa da ya ja musu hankali akan hakan nan, awful kaila wala takunu min al-mukhsirina, kada ku yadda ku zanto daga cikin masu tawaye mudu. Wazinu bil qisas, yace abin da nake buƙata da ku, wazinu bil qisas, ai ku yi awo bil qisas, da sikeli al mustaqim, daidai wa daida. Kada ku sake ku sanya ma'aunin ku, ku yi mata wani dabara yadda za ku lotsa ƙasar in kun auna ma mutane da zai ba da kilo daidai wa daida. Hakan nan kada ku sake in kun tashi awo ku cika ma mutane ku kwari kanku, ku auna ma'auni daidai wa daida, daidai wa daida. Ya sa Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la darara wa la dirara, babu cuta, babu cutarwa. Dan hakan nan ya ce musu ku zamto masu adalci wurin kilo. Shi ya ce da su wadda.